Mu da sake saduwa a cikin tashar mu mai farin jini ta Arfati Hausa TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Littafi Zarra, littafi na biyu, wadda Fauziya Tasu Umar ta rubuta, ni Umma Arfat da ke gabatar muku. Fitowa da kuɗin Inna ta yi ta miƙa mata, ta ƙirga, ta zari 4,000, ta zari 14,000, ta miƙa wa Inna 3,500. Ta ce saura 3,500, idan na dawo sai mu siyo abin da za mu ci, za mu ke ci kafin Allah ya kawo wata hanyar. Jinjina kai Inna ta yi, ta yi mata fatan alkhairi, ta fice ta nufi gidan su Jidda da ke ya fi musu kan hanyar. Nan suka ɗunguma suka tafi suna ta hirarsu. Asma'u na bata labarin irin wulaƙancin da aka yi musu idan suka je neman taimako. Sosai Jidda ke tausaya wa ƙawar tata. Da wannan hirar suka ƙarisa shiga aji suka fara ɗaukar darasi. Sai da aka fito break sannan Asma'u ta nufi ofis ɗin principal. Ta yi sallama ta shiga. Principal ɗin tana son Asma'u sosai saboda yadda malaman ɓangaren kimiyya suke yabawa da ƙwazonta. Da a ce makarantar tata ce ma da tuni ta yafe wa Asma'u kuɗin makaranta, sai dai kash, bata da iko. Rusunawa ta yi ta gaishe ta, ta amsa, sannan ta fito da kuɗin makarantar ta miƙa mata. Ta yi rubuce-rubucenta, ta miƙa mata receipt, ta miƙe. Har ta kai bakin ƙofa ta ji a bayanta an ce, "Asma'u Hussein." Tsayawa ta yi a ɗan tsorace ta ce, "Yes ma." Murmushi ta ce, "Me yasa duk biyan kuɗin makaranta ke ce ƙarshe ne? Me yasa iyayenki suke wa karatunki riƙon sakainar kashi bayan kuma Ubangiji ya ba su dama domin ya ba su ke mai ƙwazo da son karatu?" Idanunta ne ya kawo ruwa, ta yi saurin ɗaukewa. Ta ce, "Na gode ma," kawai ta juya ta fice daga ofis ɗin principal ɗin. Ta nufi inda suke cin abinci. Yau ba ta da ko sisi sai kuɗin motarta, don haka ta nemi guri nesa ta zauna tana kallon ɗalibai, wani na siyan wainar fulawa, wani na siyan kek, kowa dai da abin da yake so. Jidda ta hango ta, ta nufo ta zauna kusa da ita. "Ya dai na ganki a nan?" Duban ta ta ce, "To da ina kike son gani na?" Share zancen Jidda ta da cewa, Akwai wani guy da na taɓa ganin sa a bayan makarantar nan. Yau in dai mun gan shi sai na goge masa hadda." Zaro ido Asma'u ta yi, "Kai, kin ga ki rufa mana asiri. Principal ta ce mu daina kula maza bayan makarantar nan, yawancinsu duk 'yan shaye-shaye ne." Hararta Jidda ta yi, "Ke fa wani lokacin farar kura ce, me kuma me suka isa su yi mana? Ba sai mu gudu ba, mu ja su har eriyan mu haɗa su da Saddiƙu su ci ubansu." Shiru ta yi tana nazarin kalamanta kafin ta ɗago ta ce, "Ni dai babu ruwana, ba zan je garin goge musu hadda su goge min tawa ba." Dariya Jidda ta yi ta ce, "Banza, yaushe kika zama matsoraciya ne? Wallahi Ma'u, Allah ya shirye ki." Bata kuma cewa komai ba har suka koma aji. Ba su suka tashi a makaranta ba sai uku, wanda a ƙa'ida biyu suke tashi. Wani mugun malamin su ne ya ba su assignment mai wahala, shine suka ɓata lokaci haka. Gashi lokacin yake so a kawo masa. Dukkanin fuskokin ɗaliban da ka gansu ka san sun jigata da yunwa, musamman Ma'u da bata yi karyawar kirki ba. Gashi babu kuɗin break, sun riga kowa son fitowa. Duk ta galabaita suka nufi gate. Mai gadi ya kuma tare su akan cewa principal ta ce kada su fita da daidai, su bari su tashi gaba ɗaya. Neman guri suka yi suka zauna kawai. Jidda ta ga ƙawar tata na kuka. Asma'u babu juriyar yunwa ko kaɗan. Ta san dalilin kukan, don haka ta miƙe da sauri ta nufi shagon mai gadi ta siyo musu biskit Pure Bliss ɗan 70, ta siyo musu lemu jarka ɗaya suka ci, sai da suka ci suka ji dama-dama. Asma'u ta dube ta ce, "Dama kina da kuɗi shine kika ƙi siyo mana break?" Hararar ta Jidda ta yi ta ce, "Wani kuɗi ke gare ni? Kuɗin motar mu ne na ga zaki mushe na taimaka na siyo mana muka taɓa. Kin ga malama an gama fitowa kawai muke."
Fitowa kawai za mu yi mu yanki. Takaici ne ya hana Asma'u magana saboda tana cikin maganar zuciyarta faɗuwa za ta yi. Haka suka rinƙa dubawa, suka dinga daɓawa a ƙasa, gashi da nisa tsakanin unguwarsu da makarantar sosai. Suna tafe Jidda ta yi mata hirar tura haushi, ta ƙi kula ta. Sun zo daidai wani guri da ruwa yake taruwa. Kawai ba su yi aune ba suka ji ruwan daɓalin kwata ya faso musu, ya ɓata musu jiki, musamman Asma'u da ruwan ya fi ɓatawa. Ta sunkuyar da kai ta kalli kanta tun daga sama har ƙasa, ta ɗago kanta ta sauke a kan motar da aka tayar ana shirin tafiya. Zuciyarta na a zazzala ta ga mai motar ya ja zai ƙara gaba, ai bata yi wata wata ba ta ɗauki wani dutse ƙato da ke gefensu ta jefa wa motar. Akwai ta da mahaukacin saiti kuwa, ji kake ratsatsa glass ɗin bayan 4Matics ɗin ya tarwatse. Hakan ya sa mai motar cin uban birki a fusace. Na kujerar mai zaman banza ne ya fara fitowa daidai daidai lokacin da ta nufo gurin ita ma tana faɗin, ba iya nan na so ya tsaya ba. Na so na yi ya isha kan daƙiƙin da ke jan motar, ya yi masa ramin da jini zai haɗe da ƙwaƙwalwa. Shege mugu taƙadiri. Taƙadiri. Sauke tafin hannunta ta yi a fuskar sauke tafin hannunta da ta ji a fuskarta aka ɗauke ta da shi. Sauke tafin hannunta ta yi a fuskarta jin shu'umin marin da aka ɗauke ta da shi. Ta jima dafe da kuncinta kafin ta yi ƙarfin halin ɗagowa tana tuna marin da Asim Shahid ya yi mata jiya, kwatankwacin azabar da ta ji kenan. Ai kuwa tabbas sai ta rama wannan ko ma uban waye ya ɗaga hannu ya mari fuskarta mai daraja. Idanunta ta rintse ta ɗago ta ɗauke shi da marin shi ma. Sai da ya dafa gurin kafin ya ɗago ta sake sauke masa wani. Ta ɗaga hannu za ta yi na ukun, wanda ya fara fitowa ya riƙe hannunta da sauri. Jikinta na ɓari ta buɗe idonta daidai lokacin da Dr. Asim ya buɗe nasa shi ma. Tar a kanta, leɓensa da tsaye da haƙoransa. Ya saita injin idonsa a kanta tare da sanya hannunsa ya zame hannun Zahra daga nata, ya riƙe na 'yan sakwanni sannan ya saki yana ƙara kallonta, ita ma shi take kallo cike da mamaki da kuma tsana. Kafin ya yi magana ta yi da cewa, au dama kai ne shaiɗanin da ya ɓata min uniform ɗina, lusari kawai. Ka gani dai, ka ga irin aiki na, dama sai da na faɗa maka za mu sake haɗuwa, gashi kuwa mun haɗu. Ko banza zuciyata ta ɗan sauka daga raɗaɗi. Daka mata, dakata sauna kawai ka ɗauka ana dakata sauna kawai, kai ka ɗauka ana taɓa ni a ci bilis? Jiya ka ci mutuncin mahaifiyata da ta fi taka uwar, don alama sun nuna kai kam taka jefar da kai ta yi wata mai tsautsayin ta tsinta. Sannan yau ma ka taɓa ni da ruwan kwata kuma ka yi tunanin wucewa salin alin? Haba yaro, ka yi kaɗan, ka taɓa Ma'un Saddiƙu, Ma'un Inna, ka kwana lafiya. Gashi nan ka yi ta gilas ɗin motar kuma dole a je a kai wa mai gyara ya ci kuɗi. Ni dai na san ko kaina ka siyar ba zai gyara maka ba. Tana magana tana ƙasa-ƙasa da idanunta ta sake ɗauke wani dutsen mai nauyi ta yi kamar za ta wuce, kawai ta sakar masa a babban yatsansa, ya kuwa yi ƙasa da sauri tare da sakin wata siririyar ƙara. Kafin Zahra ta ankara Ma'u ta kai 160. Ma'u ta kai a 160 ba Zahra ba hatta Asim da jini yake ambaliya a ƙafarsa sai da ya ɗago ya dube ta lokacin da take cewa, su coronavirus, a je a yi treatment kafin mu sake haɗuwa. Na ɗauke ta da na ɗauke na dauje ta wawa. Wata zazzafar ajiyar zuciya ya sauke lokacin da ya sa tissue yana tsane jinin tare da rufe ciwon. Sosai dutsen ya shige shi, hakan ce ta sa bai iya jan motar ba sai Zahra ne Ya ja kai tsaye suka nufi asibiti. A nan Zahra ta yi masa dressing na ciwon. Zahran ya yi masa dressing na ciwon. Duk ɗagowar da Zahra zai yi sai ya ga shi yake kallo har ya gama masa ya ce, "An gama dakta. Yau ka gamu da sharrin 'ya'yan talakawa, na rasa me muka tare musu suke jin haushinmu. Na san da za a ba su dama za su iya kashe mu." Ɗaga masa hannu ya a fusace jikinsa na ɓari ya ce, "Ka nemo min gidan su yarinyar nan duk inda take a faɗin garin Kano." Da sauri Zahra ya miƙe tare da Zahran ya miƙe yana ya ce, "In ka san gidansu me za ka yi mata?" Ya daɗe yana kallon Zahran kafin ya yi murmushi ya miƙe ya ce ya fara tafiya yana ɗingiza ƙafa ya ce, Na san ba kowa ba ce ita face almajira, mabaraciya, 'yar jagoran makauniya. So ina so sanin asalinta not saboda na yi ramuwar gayya da hujja. Tabbas ko ina yafe komai ba zan yafe laifin fitar min da jini a jikina ba. A jikina ba. Hannu ɗaya ya ɗauki dutsen ya fasa min yatsa ta cire min farce sai ya goge takalmina. Ficewa ya shiga motarsa ya fisge ta da mugun gudu ya nufi unguwarsu da ke Shagari Kwatas. Yana fakin ko rufe ƙofar bai yi ba ya nufi cikin gidan ya buɗe falon ya shiga. Mima matarsa da ke zaune da kwaf a hannunta ta miƙe da sauri da niyyar taro shi ganin yana ɗingiza ƙafa. Ya tsabar damuwa. Mota ya buɗe ya shiga suka dubi juna Zahran ya ce, "Kamar yadda ka faɗa sunanta Asma Hussein. Asma'u Hussein, babanta Malam Hussein talaka ne na ƙarshe domin kuwa tun da ya taso aikinsa bai wuce dako da faskare ba. Mahaifiyarta Amina ita ce babbar matan Malam Hussein. Sai sauran matan babanta su biyu Laminde da Lantana, su huɗu ne 'ya'ya a gidansu. Mudassir sai Zabba'u sai Dijangala sai ita ƙarama Asma'u wadda ake kira da Ma'un Inna ko a ce Ma'un Sadiku. Auta ce a gidansu duk da kasancewar uwarta ba komai ba ce a gidan, amma hakan bai hana samun gata daidai na talaka ba. Duk da kasancewar babu abin sisi da Malam Hussein yake wa yaran, sai dai su yi sana'a da iyayensu su yi wa kansu. Ita Inna da kake ji mace ce mai ƙoƙarin akan 'ya'yanta. Ta yi ƙosai, ta yi aikatau gidan masu kuɗi, ta yi surfe, ta yi dakau, sannan ta yi wankau. Zamanin tana da idanu har abincin siyarwa ta yi, duk da tana da 'ya mace bata ɗora ma Asma'u talla, sai dai mudan da ita su ɗauka su je su siyar a bakin kasuwa. A cewarta ita mace kadara ce mai tsada kuma abar farauta ce idan ka yi wasarere da ita kamar ɗawisu take, inda ya fi walwal bishiyoyi da ni'ima nan take fakewa. Ta ce za ta yi rayuwa a cikinsa. Idan aka yi rashin sa'a sai a samu mafarauta su kame ta, shikenan rayuwarta ta lalace. Yarinya ce mai ƙwazo tun tana ƙarama, hakan ya sa uwarta ta ci burin sai ta yi karatu mai zurfi. Lokacin da aka makarantar aka kai makarantar da Inna lokacin Asma'u na aka makantar da Inna lokacin Asma'u tana firamare. Daga nan abubuwa suka yi ta lalacewa don abin da ake fita a nemo na rainawa babu halin fita a nemo shi. Nan suka shiga ni'yasu, abin da za su ci ma yakan gagare su. Akwai wani yaro Sadiku, tun tasowar Asma'u yake yi mata wahala, shine raka ta makaranta, shine komanta. Sai ya zamana idan ya saida rake ko ya ɗauki tallan yalon Bello ya je ya siyar ne yake samun ya ba su abin da za su ci. Ana haka wata rana Ladi almajira ta yi wa Inna tayin fita bara tunda dai Allah ya sani ba ta da mataimaki da farko.
Inna ta ƙi abin, amma lokacin da Asma'u ta fara yi mata mita, duk ƙawayenta sun tafi makarantar sakandare. Ita tana gida, sai ta fara bin Ladi bara suna samo na ɓatarwa. A haka dai har suka tara kuɗin makaranta. Lokacin har an ci zango ɗaya suka kai ta Prem School da ke Inna tun da can bata yarda yaranta su yi makarantar gwamnati ba. Ta ce babu karatu, ita kuma so take yaranta su yi karatu. To masu sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Kuma kar ku manta ku mana sharing a group group naku na WhatsApp, ku yi comment, ku yi liking da fatan alkhairi. Ni ce taku Umma Arfat.